A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, muna da saƙo na farko wanda yake gargaɗi ne da ba da shawara. Saƙo na biyu kuma albishir ne muke yi wa ɗaukacin yan uwa ahlus sunna na ko'ina a faɗin duniya. Gargaɗi na farko da za mu shi ne da kuma ba da shawara dangane da makusantan wannan tsohon wanda kuke ganin sa a sama, wanda ake kiransa da Ibrahim Isa Makwarari, wanda ya yi waɗansu maganganu wanda mu ba abin da za mu ce a kai, tunda magana ce ba ta ilimi ba, magana ce wadda take irin tasu, wato ainihin 'yan tasha waɗanda ba su da alaƙa da ilimi ko kuma wato karatu. A shawara da za mu bayar ko ka ce gargaɗi zuwa ga makusantansa shine kamar haka. Abin da muke gani ya kamata su masa, tunda dai har su waɗanda yake alaƙanta kansa da su, su ita ɗariƙar Ƙadiriya, a shekaran jiya Juma'a sun sallame shi, sun kore shi sakamakon irin ɓarɓaɓuwar da yake yi musu, sun kore shi. To makusantansa, tunda har suka fahimci haka, gatan da za su masa shine su tsare shi, su hana shi yin magana a midiya ta fita irin haka, ko kuma zuwa su yi magana duk inda za a iya ɗauka a yaɗa, domin iya abin da ya bar musu na abin kunya da abin tir da kaico ya isa haka. Saboda haka abin da ya fi kamata a gare shi ne su tsare shi, su taskance shi, ko kuma su ɗauke shi su kai shi asibitin da ake kula da irin waɗannan matsalolin na irin waɗannan tsofaffin wanda suka yi irin waccan samartaka ko yarintar, wato ainihin suka girma suka kawo irin waɗannan shekarun. Dama ana samun irin haka. Saboda haka abin da ya kamata a yi, su yi wancan matakin. Idan kuma ba su yi haka ba, gargaɗin da za mu musu bayan shawara shine, matuƙar tsoho ba zai ji kunyar hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunyar tiƙa shi da ƙasa ba. Idan mu mun zo mun ba ku shawara, mun gargaɗe ku, kun ƙi karɓa, to lalle akwai waɗanda su kuma idan sun ji ba zuwa za su yi su ba da shawara su yi gargaɗi ba, tunda dai ba abin ba na karatu ba ne ba, ballantana mu buɗe littafi mu yi masa raddi. To akwai daidai irinsa waɗanda idan suka ji za su zo su mayar masa da makamancin abin da ya yi ko kuma abin da ya fi haka. Wannan shi ne. Saboda haka abin da ya fi kamata ya yi, tunda kun ga yanzu yana irin maganganu kan ba daɗi, misali kamar abin da Hausawa suke cewa kan tinkiya, to abin da ya kamata ku dakatar da shi, saboda kar nan gaba waɗanda za su zo su fara mayar masa da martani akan irin waɗannan maganganun da yake yi. Duk da na gama a ɓangaren Ƙadiriya akwai wani matashi da ya fito ya faɗi wasu maganganu a kansa wanda ni ba zan iya faɗa ba, to kar ya kai ga hakan. Saboda haka ku kama shi, tunda da ya ƙadiriyan ma sun kore shi, sun baranta kansu da shi, to kuma ku taskance shi, ku hana shi magana. Amma in kuma ba haka ba, in kun ƙi ji ba za kwa ki gani ba, in ku kun gani ba kwa ga da kyau ba. Wannan shine a takaici. Sannan na biyu, abin da za mu yi wa 'yan uwa albishir shine, kun ji kwana biyu ba mu yi magana akan ƙadiyya ta babban malami Sheikh Abubakar Lawan Triumph ba. Akwai wasu al'amura waɗanda ake ta gabatarwa wanda har suka sanya muka ɗan yi busy kwana biyu, wanda muna fatan insha Allahu daga yau ɗin nan da nake muku magana zuwa gobe jibi za mu yi gagarumin bidiyo, ko kuma za mu haɗa wata muhadara wadda za mu sanya muku live ku gani, ku ga irin ci gaba da aka samu da kuma ƙalubale da aka fuskanta. Illa abu ɗaya dai da nake so 'yan uwa su saka ido, waɗanda suke ahlus sunnan da wanda ba su ba, masu lafiyayyen hankalin cikinsu, shine su yi duba. Duk sanda aka ce an zo an yi wannan zama, ku kiyaye wannan, duk sanda aka ce an zo an yi wannan zama, kuka ga cewa babu wakilan ɗariƙu na Najeriya a ciki, babu wakilan Shi'a na Najeriya a ciki, babu wakilai na 'yan tatsine a ciki, babu wakilan 'yan boko aƙida a ciki, babu wakilan 'yan ƙungiyoyi wanda suka ƙalubalanci Malam Lawan a ciki, ka kuka ga ba ɗaya daga cikinsu sai dai iya shura, to ku tabbatar da cewa ɗariƙa ta gaza, ta kasa, ba za ta iya ba, tana gudun abin kunya. Shi'a ta kasa, ta gaza, tana gudun abin kunya. Haka Tatsine, haka sauran dukkanin waɗancan ƙungiyoyin rassan da suka ƙalubalanci abin da Malam Lawan ya yi. Wannan shine abin da nake so ku fahimta. Da haka sun yi haka ne, sun yi haushi a bayan fage, a zo a zauna da shi, a zo a zauna da shi, kuma da aka ce gashi ya zo, duk sai suka wari, ka annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Wannan shine abin da ya faru. Dama ba za su iya ba. Dama ana cewa wai hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Shi yasa ma da na ji wani rubabban tsoho yana magana akwai mutum 500 da za su zauna da shi. Wato kun ga ya tabbata ɗin kenan, wato malam ba dai mutum ba sai dai Allah.
Wato mutum ɗaya ba za a iya turo shi wakilce shi ba, sai dai a tanadi mutum 500 su zo. To ba matsala, ai mu mun ce idan mutum 1000 ne ma ba matsala. E, in kun kai miliyan, in gaba ɗaya 'yan ɗariƙun duniya za ku tattaro, mun ce ba matsala. Abu ɗaya dai muke da buƙata, in mun zo a bar mu a buɗe littafi a karanta. Bainana wa bainakumul kutub. Wannan ita ce abin da za mu faɗa. Saboda haka 'yan uwa, ku jiraye mu daga zuwa gobe jibi, za ku ji saƙo wanda zai daɗaɗa muku, za ku ji albishir daga gare mu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.